Wani daga cikin magabata an tambaye shi menene ya zama wajibi kowanne musulmi ya koyar da 'ya'yansa idan yana so waɗannan 'ya'ya su hau kan turba ta gaskiya madaidaiciya. Sai malamin ya ce: allimu auladakum alqur'ana, allimu auladakum alqur'an, watan ku koyar da 'ya'yanku karatun alqur'ani. Sai ce wal qur'an, shi kuma alqur'ani zai koyar da su komai. Me malamin ne yake nufi da wannan magana? Duk wanda yake da ɗa ko yake da 'ya, abin da ya zama wajibi ya koya wannan ɗa, ya koya wannan 'ya, shine karatun alkur'ani. Idan ya koyar da su duk abu na tarbiyya, duk abu na karatu, kowane irin karatu ne, duk abu na ganewa cikin addini da zalaka da fahimta da ɗoruwa akan tafarkin daidai na layin alkur'ani. Don haka allimu auladakum alquran wal qur'anu yu'allimuhum kulla shay. Idan kuka koyar da 'ya'yanku alqur'ani, alqur'ani zai koyar da su komai. Allah ya ba mu ikon tarbiyyantar da 'ya'yanmu bisa tsarin karantarwar alqur'ani mai girma.